Matata ta daina haske gashin headquarter ɗinta, sannan warin ya ishe ni. Story time. Shekara 4 kenan da auren matata. Lokacin da na auri matata tana da kyau ga tsafta, sannan ko da ta zo gidana ba haka take ba. Amma tun bayan haihuwanta, yanzu shekara 3 kenan da haihuwa, amma kuma yanzu ta canza, ta daina haske gashin wancan gurin. Wari kuwa gurin yake yi. Tunda matata take da ciki, da ta kasa haskewa, ni nake haske mata da kaina ba tare da damuwa ba ko ɓacin rai, saboda wannan ɗin hakkinta ne na yi mata. Ina yin mata, ko da ta zo ta haihu ya kamata ta ci gaba da kanta, amma bata ci gaba ba. Yanzu yaron mu shekaran shi 3 kenan a duniya, amma matata ta daina haske gashin can gurin. Sannan kuma wari yake yi, na rasa yanda zan yi. Na nuna mata duk wani sign ɗin da ya kamata, ta gagara ganewa, bata haske gashin wannan gurin kuma gurin yana wari. Na yi tunanin in faɗa wa ƙawayenta ko kuma ‘yan uwanta domin su yi mata faɗa, amma na ga hakan ɗin bai kamata ba domin kar a yi mata gori. Shi ya sa na kawo wannan labarin nan gurin, gurin da ba a san ta ba, domin a bata shawara ko za ta ga wannan labarin domin ta fahimta cewa da ita nake yi. Da farko matata tana da ƙiba, sannan ina son ta, amma kuma can gurin ƙasan idan ta yi zufa wari yake yi. Ko da ma bata yi zufa ba, idan har kana da ƙiba baka gyara wannan gurin, wari yake yi, ina ga kuma suma ya taru a wannan gurin. Don haka ya sa warin ya yi yawa. Da na zo na dinga mata magana, na fara magana cewa abun nan ya ishe ni, sai ta zo ta gyara. Ta gyara, bayan kamar wata 2 kuma ta manta, ta koma gidan jiya. Abu dai gashi nan ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, ni kuma na rasa yanda zan yi. Na yi magana, na yi magana, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Ina son matata sosai, har yanzu soyayyanta bai canza daga zuciyata ba. Sannan kuma ina sha'awanta sosai. Amma da na doso wannan gurin nan, idan wannan warin ya taso min, sai na ji sha'awata ta ɗauke, dole na haƙura na ja baya ko na koma gefe na yi kwanciyata. Ita kuwa ta kasa gane halin da nake ciki. Tunda na yi magana, idan ta gyara kwana 2 kuma sai ta koma gidan jiya. Na rasa yanda zan yi. Na yi mata faɗa, na yi wa'azi, na yi nasiha, amma ta kasa denawa. Kuma gurin sai ta bari gashi ya cika sosai. Na siyo abubuwan haski kala-kala, idan ma wannan bai mata ba domin wannan ya mata. Ni namiji ne mai son tsafta, sannan matana tana da dirinta da komai yanda yake, kawai wancan gurin ne da ta kasa kula da shi yake damuna. Wancan gurin kuma shi ne ya fi mahimmanci, ya fi komai mahimmanci a aurenmu. Domin ya za a yi ina da mata amma in kasa kusantanta? Ni kuma na faɗa mata ba na son na fita waje na je na aikata abin da bai kamata ba, amma kuma ta kasa ganewa domin ta gyara ta tsaftace jikinta yanda nake so. Don Allah ku bani shawara ya zan yi, sannan ko ita ma za ta ga wannan labarin. Mata, don Allah ku yi mata faɗa a comment, domin tana bibiyan wannan pejin, idan ta ga wannan labarin kila za ta gane ta gyara. Don Allah ku taimaka min, wallahi tallahi yanzu na fara gajiya. Domin warin ya yi yawa, ya wuce misali, ba zan iya ba, ku bani shawara. Ba na son na aikata abin da bai kamata ba. Zan kasance a comment. To jama'a, wannan labarin ba labari na ba ne. Idan kana da labari ko kina da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram mai suna beautyboss280, ko ka yi min magana a Facebook ɗina mai suna Fatima Yahaya. Ku ba mu wannan baiwan Allahn shawara, sannan ku ba wa mijinta shi ma shawara, ko in ce ku yi mata faɗa a ƙasan comment section kamar yadda mijinta ya buƙata. Don Allah mata, mu dinga tsaftace jikinmu. Wani lokacin mazaje wallahi ba wai bin matan nan kawai suke yi don son ransu ba, saboda wani matsala ne da yake faruwa a tattare da mu. Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kar ku manta ku yi subscribing akan YouTube channel ɗina, link on my bio, sannan za ku iya subscribing a nan ma, amma ba kyauta ba ne. Amma na YouTube kyauta ne. Na gode, Allah ya sa mu dace. Ka faɗi alkhairi ko ka yi shiru. Kar ku manta ku ba da shawara. Idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina. Sannan za ka iya zuwa live stream ɗina domin tara followers. Allah ya sa mu dace.